أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
نعم.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Akan wannan aya wadda ta zamanto ta 13 a wannan sura mai albarka ta Suratul Hujurat, a wannan yammaci wadda ya zamanto 24 ga watan Ramadan, wadda ya dace da hijiriya 1446, wadda ya daidai da 24 ga watan uku miladiya 2025. Za mu tashi akan wannan aya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhan nasu. Irin wannan kira kira ne ami, wato gama gari, ba kaman ya ayyuhal ladzina amanu ba. Ya ayyuhal ladzina amanu shi kira ne khasi wanda ya zamanto a keɓe wasu mutane aka kira su ne. Za mu ga irin wannan kiran sun kai 89 mabambanta na ainihin ya ayyuhal ladzina amanu. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, wannan duk 'ya'yan Adamu sun shigo ciki, saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi annabin al'umma ne gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nazira. To wannan kira ya zamanto gaba ɗaya ne na gama gari. Inna khalaqnakum, mu ne muka halicce ku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan nunul azama ne, wato nuni ne wanda yake nuna cewa ba akwai wasu waɗanda aka yi tarayya da su ba, a'a, ba akwai wasu waɗanda suka shigo wurin halittan ba. A shi Allah Tabaraka wa ta'ala hadararsa fa huwa ganiyun an shariki wal mu'ini, ya wadatu daga abokin tarayya ko abokin taimakekeniya don a samu wani mafita ko kuma a samu wata natija a rayuwar ɗan adam. Yana iya yana abu shi kadai, wani lokacin ya ga abun ya mar yawa, ya za ko yana son abun ya yi faɗi, sai ya shigo da wasu a ci gaba da tafiya, wato sai ya zamanto an yi haɗaka kamar partnership haka. To nan Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ya halitta. Wannan nunul azama haka yake. Zamu ga wasu wuraren Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce mana inna anzalnahu, wani wurin Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce mana inna anzalna. Wannan za mu ga irin su daban-daban, wato na nunul azama. Khalaqnakum, mu muka halicce ku, min zakarin wa unsa, daga namiji da mace. Wannan shine Adamu da Hawwa, Abul bada, wato Annabi Adamu Abul bashari. Shi annabi Adam, wato bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi kamar yadda muka gani a suratul Araf, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya halitta masa daga ainihin jikinsa, aka fidda haƙarƙarinsa na hagu, aka halitta masa matarsa, ita ce Hawwa. To lokacin da aka halicce ta, iken da ya tashi sai ganta a gefen shi, ya ce sai ga halittan su iri ɗaya. To ba da ba a duniya ba a wannan halittar lokacin banda Adamu ba kowa. Shikenan sai ga wani irin halitta mai kama da shi, sai ya tambaye ta, ke kuma daga ina, ya sunanki? Sai ta ce sunanta Hawwa. Yake nan ya ce mata, me yasa aka sa miki Hawwa? Ta ce li'annani kharajtu min hayyin, domin an fidda ni daga wani rayayye ne, shi yasa aka sa mini Hawwa. To shikenan bayan sun yi magana sai ya zamanto suna tare. To ana son a halalta zamantakewan nasu, sai aka ce a karanta wa manzon Allah salati 25 shine sadakin ita Hawwa'u. A karanta wannan ya zamanto shine sadakin. Wannan ke nuna mana maza Allah sallallahu alaihi wasallam hidimarsa tun wancan wanda ya zamanto ga yadda abun ya kasance. To bayan nan sai suka zamanto dukansu da Adamu da Hawwa'u suka zauna a nan aljanna, aka yi zama har aka yi ta hayayyafa. An ce sun haifi ciki 20, wadda wannan ciki 20 kowane ciki ɗan tagwai ne, bi ma'ana waɗa ‘yan biyu, wato haka suka dinga wannan haihuwa, aka samu ciki 20, ‘ya'ya 40. To bayan an yi wannan da matsalan Kabilu da Habilu ya zo ya faru, aka samu kisan kai, hankalinta ya tashi, sai Allah ya ce ta yi haƙuri, zai maye mata wadda aka rasa ɗin. Bayan nan sai aka haifi Annabi Shisu. Annabi Shisu sai zama to shi kaɗai ne, ba ɗaya ba ‘yan biyu ba, shi aka haife shi shi kaɗai. To shine Allah ke hakaito mana cewa mu muka halicce ku daga waɗannan ainihin bayin Allah guda biyu, min zakarin namiji wato Adam, wa unsa da kuma ita Hawwa. Waja'alnakum shu'uban, sannan muka sanya ku wato rassa dangi dangi. Wannan ya zamanto shu'ub, asalin kalmar wato resantuwa a cikin dangi. To wannan sai ya zamanto shu'ub ya tara duk wasu kabilun da za su, shine kamar rumfa, babban rumfa wadda ta ƙunshi duk sauran ƙananan kabilu wadda za su biyo baya, wa qaba'ila, wato da kuma sauran kabilu wadda suke ƙarƙashin wannan ainihin shu'ub, lita'arafu, amma ba don komai ba sai don ku san juna, wato ku bambance juna kuma ya zamanto an samu sanayya. Wannan at-ta'aruf yana da muhimmanci, domin duk abin da baka sani ba zaka ba za ka bashi haƙƙin da ya dace da shi ba. Amma in ka san abu sai zamanto ka san yadda za ka yi mu'amala da shi. Shi yasa idan an zo Madina a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sayyidina Abubakar shi daga cikin schedule ɗinsa a fada manzon Allah shine ya bawa mutane protocol yadda ake gaida manzon Allah, a gaya musu yadda ake sallama, a gaya musu yadda ake zama, a gaya musu. A san ko fada in ka je akwai zaman da ake a fada ai, ba za ka je ka musu wani ganganci ba, sai su maka gyaran network. Yawwa, to saboda haka shi shine mai abin da ya shafi gyaran protocol na hadarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga in ya gaishe ku ga yadda za ku amsa masa. To duk wannan aikin sayyidina Abubakar ne radiyallahu ta'ala anhu. To an yi muku irin wannan aiki, wato abubuwa na rarraba kabilu da dangi mabambanta, li ta'arafu, domin ku san juna, ba wai don a ce su wane suna sama da wane a wurin nasaba ba. Shi nasaba wato abu ne na zahiri wanda ake amfani da shi, amma a hakikanin lamari shi Allah a fala ansaba, a lahira babu dangane ai. Wato abu ɗaya ne ke aiki, shine tsoron Allah. In an tafi da wannan guzurin shikenan, wanda ya zamanto wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wa taquni ya ulul albab. Wannan sai ya zamanto abin da ake buƙata shine a san juna, a ga mutuncin juna. Za ga ana samun tafadul wato ta wurin nasaba, amma duk wannan majazi ne. In an koma hakikanin lamarin duk gidan ɗaya ne, gidan Adamu ne da Hawwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya kiyaye Allah. Kiyaye Allah a nan shine wato attaqwa, wanda ake cewa tsoron Allah. Asalin kalmar daga wiqaya ne, kiyaye abu shine ainihin kalmar taqwa, wato a kiyaye Allah a cikin umarninsa, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, a kiyaye shi a cikin haninsa, wa ma nahakum anhu fantahu. To wannan shine tsoron Allah. Shehu Tijjani Abul Abbas a cikin Jawahirul Ma'ani yake cewa mutum ya zamanto ya kiyaye Allah wato a cikin imtisalul awamir wajtinabin nawahi min haisu yarda la min haisu tarda, wato yadda Allah yake so ba yadda kai kake so ba. Idan mutum zai dinga zaɓen abubuwa ne ɗaya can ɗaya can, ya ce waɗannan sun yi daidai da son zuciyarsa ya bar sauran, to ba takwa ba ne. Shi takwa dole sai an karɓi abun gaba ɗaya, udkhulu fi silmi kafatan, wato sai an miƙa wuya, miƙa wuya gaba ɗaya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan duk abin da yayi, ko da abun yayi wa mutum daɗi, ko da abun ya zamanto ya ji kama abun bai masa ba, to duk dai a karɓa da ainihin neman cewa Allah da yayin shi ya san abin da ya dace. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine masani, ku ba ku san aƙiban yadda abubuwa za su kasance ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna Allaha alimun, shi haka Allah yake, lam yazal muttasifan bizalika, masani ne wato da abin da kuke ciki, khabirun kuma masani ne da abin da ya buya a cikin lamarinku. Wannan ya zamanto shi Allah Tabaraka wa ta'ala babu wani abu ko mai kankantarsa wato wanda zai zamanto ya buya game da sanin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Kuma sanin halitta za ka ga ana tafiya ne a cikin maujudat, abubuwa da suka zamanto aka samar da su, samammun abubuwa. Amma shi ilmin Allah Tabaraka wa ta'ala ya hada maujudatu, ya hada da ma'adumatu, ya hada duk ayin da mustahilatu, duk su ya shigo ciki. Maujudat shine yanzu kamar misali muna ganin mutane, muna ganin dabbobi, muna ganin duwatsu da sauran abubuwa na halittar Allah, waɗannan maujudat ne. Sannan akwai kuma ma'adumat, akwai abubuwan da babu su a zahiri, amma a cikin ilmin Allah suna nan, inda za a bayyana su su ma kaza za su kasance. To shi Allah ya ihada da wannan, wanda shi dan adam baya da ilmi akan wannan. In an ce abubuwan da babu su guda nawa ka sani, to ba yadda zaka fara, saboda dan adam baya idraki cikin ma'dum. Amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana iya fitar da abu min al-adami ila al-wujudi, daga babu sai mai da abun ya zamanto akwai. To sannan akwai mustahilat, abubuwan da kake tsammani a kwakwalwanka ba zai taɓa yiwuwa ba, sai Allah ya ce maka wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, Allah mai iko ne akan komai. Izan ta wurin Allah ba mustahil, babu impossibility a ce abu kaza ai ba mai yiwuwa ba ne. A in yanzu misali Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam bai haifi ɗa na fari ba, ɗansa Ismail, sanda ya shekara 120 a duniya, matar sadda ta shekara 99, mai shekara 120 namiji da mace mai shekara 99 kuma suka haihu. Kaga idan ka ɗora abun a cikin sikeli na ainihin waɗanda suka san hali da ainihin yanayi na mata akan abin da ya shafi gynecology da obstetrics, wannan fannin, sai ka ga mace tun wurin 50 da wani abu za ka ga wasu sun bar haihuwa saboda al'adansu ya yanke. To sai ga 'yar 99 ta haihu. Kaga wannan an shiga wani babi ne ba wadda 'yan adam suka ɗoro aka wadda suka sani ba. Inna Allahu alimun, haka Allah yake, masani ne, khabirun, kuma masanin zahiri da baɗini na halitta, wato abun da ya ɓuya da abun da ya bayyana. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, wato babu wani abun da ke ɓuya a sanin Allah, ko abun a sama yake ko a ƙasa yake ko a mulku ko a malakutu, baya canjawa. Saboda haka sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bih wa man huwa mustaqfin bil layli wa saribun bin nahar. Duk abin da ya faru, wato Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne akan wannan abu. Kuma wani lokaci za a ga a irin wannan babi sai ya zama to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gadar masa wasu abubuwa wanda ko an buya aka yi abu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haska masa, sai ya magana akan wannan. Mun san abin da ya faru akan abin da janibin Abu Huraira aka bashi ajiyan kayan zakka, shaidan ya shi masa shiga na tashakkuli, ya shigo zai ɗauki wannan kayan, ya kama shi, ya kama shi, ya ce a uzuri ne, laruri ne na iyali, a sake shi. Ya yi masa rantsuwa, ya sake shi. Washe gari yana zuwa fada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ya labarin abokinka na jiya sallallahu alaihi wasallam? Yake ne to wallahi haka aka yi jiya, ai na yi bako ya zo zai taba kayan nan na ajiya na zakka, shikenan sai mini uzuri gashi. Yace ai shedan ne. Ce to shedan ne, ce ya ce yau ma zai dawo. Saboda haka yau a dare na biyu shi ma sai ya sake dawowa. Shi shedan yana zuwa sai ya kama shi, yana kama shi, ce to ai yanzu kan ba wani daman da zai sake bashi, inda ya bashi na farko ya daga, ga kuma na biyu. Yace aka yi haƙuri, zan baka wani laƙani, eh wata fa'ida, in ka yadda zaka sake ne. Ce na yadda. Yace to duk lokacin da ka zo shimfiɗanka kana son dare yayi zaka kwanta, kar ka kwanta baka karanta ayatul kursiyu ba. In ka karanta ayatul kursiyu, Allah zai kiyaye ka da duk wani abu na shaidanci da duk wani abu na cutarwa. Allah zai kiyaye ka da wannan. Da safe da ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce menene? Yace masa ya mutumin ka naje? Yace ya rasulullahi ya zo. Yace ai haka yake, ai iblis ne, shaidan ne ya zo. Yace amma ya kuka? Yace na sake shi saboda ya bani wata fa'ida, mun yi musanya, ashe ya gaya min fa'ida ne ko na sake shi. Yace to gaskiya ne, qad sadaqaka wa huwa kazubun, abin da ya gaya maka fa'idan da ya baka gaskiya ne, kuma fa'idan tana yi, amma dai shedan makaryaci ne, amma dai wannan najiyan kam gaskiya ya gaya maka. Kaga wannan ke nuna mana abin da muke karantawa na ɗariƙan nan, da shedan muka gani ya ba mu muka karanta, Allah sai ya biya mu. Kwarai kuwa, tunda wannan manzo Allah ne ya ce masa shedan ya baka fa'idan ayatul kursi, qad sadaqaka wa huwa kazubun, shi mai gaski mai makaryaci ne, amma dai abin da ya gaya ma gaskiya ne. To ko shedan ne ya koya maka istighfari, koya ma salatin annabi, kai kuma la ilaha illallah, kai In an je lahira Allah zai biya ka. Ballantana mutanen kirki bayan Allah waɗanda suka zamanto Allah ya yadda da su, ya yadda da lamarinsu. Yanzu a cikin kwanakin nan, abun tausayi, abun haushi, Ramadan da aka ce in wani ma ya tsokane ka, ka ce masa ina azumi, ko ba haka aka gaya mana ba? Amma mutane sun ɓata hidimarsu, sun ɓata lamarinsu, suna ta maganganu wai akan takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Takalmin manzon Allah ba sai wanda ya san kimarsa ba, wanda bai san kimar manzon Allah, ballanta takalmin manzon Allah. Yaushe za a yi ta rigima da mutane a cikin abun da ba san ma me suke yi ba? Annabin kansa fa, ba takalminsa ba. Abdullahi ibn Rawaha ya tashi zai yi fada da ainihin da Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul, saboda Abdullahi ibn Ubayy jakin manzon Allah, manzon Allah ya hau jaki zai zo wurin ainihin Sa'd ibn Zurara wanda ya zamanto shugaban Ausu. Da ya zo, saboda an san dai manzon Allah yana hawan jaki, yana hawan taguwa, yana hawan abubuwa, ingarman doki, a wayar kabu hayanan jawadan wa marratan himaran wa hinan rajilan ya takallu. To ranan manzo Allah sai ya hau jaki, sai ya taho, ya zo wucewa sai Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul sai ya ɗau hannunsa sai ya rufe hancinsa, wai sai kada ya ji warin wai jakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda izgili. Abdullahi ibn Rawaha ya ce wallahi wannan jakin bawalinsa ya fi turarenka na almiski. Me yasa ya gaya masa haka? Saboda jakin na manzon Allah ne. Ai shi duk abin da ya shafi manzon Allah abun daban ne, daban ne. Shehu radiyallahu anhu yana gaya mana a diwaninsa, ya ce walaiti arakun lil bashiril munawwiri, da Allah ya maida ni aswaki wadda manzon Allah zai goga, da buƙata ta ta biya. Ba ma ya maida ni takalmi, ya maida ni turbatu na alihi, ya maida ni turbayan da manzo Allah ya taka da takalminsa, da buƙata ta ta biya. Wannan fa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba wai maganan takalmin manzo Allah ba, takalmin Shehu Tijani, takalmin Shehu Tijani Abul Abbas a nan Kaulaha a wurin Saida ya Fatu, mahaifiyar su Imam Hassan Cisse, akwai takalmin Shehu Tijani. Duba, baka taba gani ba? Ta wannan ta to wannan da Shehu Tijanin nan, idan mace naƙudan ta yayi nauyi aka ajiye a gabanta ta gani, aihuwa za ta yi take. Ba CS, ba komai. Akwai takalmin Shehu Ibrahim wurin aminin mu, takalmin Shehu Ibrahim ne. Akwai aminin mu sai dai Awwal Musani a nan Kaduna, babansa sun je aikin hajji tare da Shehu, sai takalmin Shehu kafa wari ɗaya sai ya bata. Shikenan sai sauri sai je so takalmi, ya so takalmi half cover ne haka fari. Shikenan sai ya so, yana sowa sai ya kawo Shehu, Shehu sai ya sa, sai ya ɗauki wannan wari ɗayan ya ce kai kuma masani ga wannan. To yana hannunsa har ya yi wafati. To shi wannan amini namu ce shi a cikin kayan gadonsa yana son a masa kuɗin takalmin ya zamanto yana cikin kayan gadonsa. Aka yi haka ya gada takalmin nan yana nan a yanzu. In mace naƙudan ta ya gagara, in an ajiye ta kalle shi haihuwa take. To yaushe mutane za ka yi ta rigima da mutane 'ya'yan karuwai waɗanda ba san abin da suke ba, ba san abin da suke ba. Saboda haka maganar su sai ta magana akan manzon Allah har ka tanka musu bai taso ba. Yau bai taso ba. Allah ya yi alƙawarin fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri. To ya za ka yi? Sai ka ce sai kowa ya shiga aljanna? Allah bai wannan alƙawarin ba. Mutanen da suka ga annabi ba su yi imani da shi ba, ballata ku dinga rigima da su akan takalmin manzon Allah bai taso ba. In ya ce haka ne haka ne, ya riƙe karatunsa, kai ka riƙe nashi, mu haɗu a lahira. Ba shikenan ba? Ai lahiran za a je ko? To in an je lahiran shikenan sai a warware. In ya gane kuskure ne sai ya ce a bashi dama ya gyara. To irin waɗannan abubuwan suna nan, amma duk abin da ya shafi manzon Allah baya amfanan mutum sai da abu biyu: bil imani wal mahabbati. Sai an samu imani, sai an samu soyayya. Abu Lahabi ai soyayyar ya nuna na lokaci ɗaya, na lokaci ɗaya fa aka ce masa matar ɗan uwanka Abdullahi ta haihu, me aka samu? Namiji. Yace Suwaiba, kin kawo min labari mai daɗi, saboda haka na ‘yanta ki. Me ya faru?
Wannan alkhairi da ya na lokaci ɗaya ya nuna soyayya, ya nuna soyayya, sanda Allah ya saka masa. Duk ranar Litinin gashi na Bukhari cewa sai an sauwaƙe masa wato azaba saboda wannan farin ciki da ya na lokaci ɗaya. Nasiruddin Dimishki Al-Hafiz yake cewa idza kana haza kafiran jaa dhammuhu bi tabbadi yadahu fil jahim mukhallada ata annahu fil yawmi ithnaini da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada fama dhannu bil abdi allazi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Idan Allah ya saka wa Abu Lahabi saboda yayi farin ciki lokaci ɗaya, sannan daga ƙarshe, sannan me kake tsammanin wanda ya rayu yana musulmi ya mutu muwahhidan yana mai kadaita Allah tabaraka wa ta'ala, me Allah zai masa lahira? To waɗannan abubuwa wadihan a fili suke, amma akan yi bayani li halika man halaka an bayyana wa Yahaya man hayya an bayyana. Duk wanda mutum abin da ya ga dama ya aikata, ina hadaina sabila imma shakiran wa imma kafuran. To saboda haka abin da ƴan uwa suke na tanka wa mutanen nan ba da amfani, a bar su su tafi a masabar su, su tafi akan abin da suka yarda da shi, mu mu haɗu mu tafi akan abin da muka yarda da shi, sai mu haɗu a lahira, shikenan. Kuma su mana addu'a kada Allah ya raba mu da abin da muka yarda da shi, Allah ya kashe mu akai. Su kuma muna musu addu'a kada su canja, su kuma su mutu akan abin da suke kai, mu haɗu a lahira, shikenan. Wannan shine iya adalcin da za a iya musu. Qalat al-arabu.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Na qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubihim wa in tudiu Allah wa rasulahu la yalidkum min a'malikum shay'a inna Allaha ghafurur rahim. A cikin magana na ce ayan karuwai, na fassara baitin Shehu. Shehu radiyallahu anhu yana ce mana tahawala abna'ul baghaya makidatan, ‘ya'yan karuwai za su dinga yi wa hidimar manzon Allah karan tsaye. Yau saboda haka wannan baitin na fassara. Duk wanda kaga yake shiga cikin hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake muna na magana ta magana ko ta aiki, to ka je ka bincika, ko ka sani ko baka sani ba, dan ainihin kilaki ce. Ko da tana gidan auren, auren ya lalace, shi kuma aka same shi daga baya. Qalat al-arabu amanna. Larabawan kauye sun zo suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan su ne Banu Asadin, sun zo Madina lokacin abun da ya faru, an haɗu da wani irin fari, kamfan ruwa asabahum wanda ya faru ya same su. Wa azharu shahadatayn, suka zo suka bayyana abubuwan shahada cewa sun imani da Allah, sun imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da iradatul ganaim, wato suna nufin su samu ganima wadda za su je su yi amfani da shi su rage wannan radadi na yanayi da aka shiga. Wa qalu li rasulillahi, suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amanna, ay amanna bika, mun yi imani da kai, kuma wa atainaka bil asqali wal iyali, ya rasulullahi mun zo da nauye-nauye, mun zo da ainihin nauyi na iyali. Yuriduna sadaka, suna nufin manzo Allah ya ba su sadaka, wato waye mun nuna ala rasul, wato sai zamanto sai suna gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato su ai su sun yi imani min gairi kitalin, wato ba yakan su akai ba, sun yi ne ainihin bisa ainihin lalama, ba wani wahalarwa suka yi imani. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, kullam tuminu, ai shi imani imani dai tukuna, walakin qulu aslamna, ku ce ainihin kun musulunta. Nan ana kawo wato abin da ya shafi janibi ne na maratibu a cikin abin da ya shafi musulunci da imani da isani, wadda ainihin matsayi matsayi ne, mataki mataki ne. Daga musuluntan mutum kafin a ce har ya zo imani ya yi tamakkuni a zuciyarsa, wato sai an ɗau lokaci, sai an je ainihin zango na gaba. Farkon zangon da ya musulunci, daga mutum ya musulunta, al-islamu yajibu ma qablahu, musulunci ya rusa duk abin da aka aikata kafin zuwan musuluncin. Sannan na biyu, Sai ya zamanto kuma an je gaba na imani, wannan an yadda da an samu imani da arkanul imani wadda za su biyo baya, abin da ya shafi imani da Allah da manzanninsa da mala'iku da littattafai da kaddara da abin da ya kama da haka. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, walakin qulu aslamna, wato ku je da kun yi, kun musulunta, kun karɓi kalimatu shahada. Wala ma yadkhulul iman fi qulubikum ila al'ana, ai imani kan bai tabbata ya zamanto sabiti a cikin zuciyanku har irin wannan lokaci da kuka zo ba. Amma wa in tudi'ullaha wa rasulahu, in kun yi wa Allah biyayya, kuka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya bil ikhlasi wa tarkin nifaqi, ta wurin kyautata ibada ga Allah, wato kyautata niyya da barin nifaka, wato munafurci, la yalitkum, Allah ba zai tauye muku min amalikum daga aikinku shay'an, wato wani abu komai kankantansa na sakamako Allah zai cika muku. Inna Allaha ghafurun, Allah haka yake mai gafara ne ga bayi, liman taba minkum, wato daga waɗanda suka dawo suka koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala saboda abin da suka yi na da'awa, wato cewa suna su masu imani ne. To wannan faɗan abin da aka faɗa bai dace da aiki ba, Allah zai yafe akan haka. Rahimun, kuma mai jin kai ne yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da ku wato zuwa ga dariqi sawabi, hanya na katarta wanda ya zamanto hanya na daidai. Summa ashara ila haqiqatil imani, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ga yadda imani yake. Innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Na'am, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Allah ya ce innama alal hasri, iyaka ba daɗi ba ƙari, almu'minuna wadda suka yi imani, as-sadiquna fi ma amanu bihi, wadda suka tabbata, suka tabbata kan imani wadda suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ya zamanto a tsaka wannan imani, allazina amanu billahi wa rasulihi, su ne wadda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun mastamarru ala zalika, sannan suka doge suka tafi akan wannan imani da Allah, imani da manzon Allah, imani da Allah, imani da manzon Allah. Duk yadda mutum yake ga wai ya riƙe Allah, ina zai kai shi? Ai waɗanda kafirai wanda ba su yi imani ba, in an tambaye su, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Wa halicci sama da ƙasa? Allah. Abinda za su ce kenan. Abu ɗaya ya ɓata tsakaninsu da Allah shine yi wa manzon Allah jafa'i, yi wa manzon Allah jafa'i a cikin matsayinsa sallallahu alaihi wasallam. Thumma lam yartabu, sannan suka tabbata ba su yi shakka ba, ai lam yaqa fi nufusihim shakkun, wani abu na kokonto bai gitta a cikin zuciyarsu ba, walattihamun, babu kuma wani tuhuma. Yawwa, ba kokonto, babu wani abun tuhuma a cikin abin da ya zamanto ya bijiro, da suka ba da gaskiya a kai, kuma suka tabbata akan wannan ilal mauti, har mutuwa ya zo ya same su akan wannan gaba, wato ba su canja ba. To waɗannan su ne masu imani, su ne wadda wannan imani ya tabbata cikin zuciyarsu. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma zai ci gaba da ƙara musu bitaraki wal izdiyadi fihi abadan. Allah zai ci gaba da ƙara musu, yana ƙara musu promotion a imani. Yadda ka san ake samun promotion a wurin aiki, ake samun ci gaba promotion a cikin abin da ya shafi karatu, a daga mutum daga aji ɗaya je biyu, daga biyu ya je uku, har ya wuce, har ya gama abin da ya kamata ya ƙarasa. To haka imani yake. Al-imanu yazidu bi ziyadati al-amali wa yanqusu bi naqsiha. Imani yana karuwa da karuwan aiki, yana tawaya da tawaya na aiki. Kamar a duniya ne, in kaga dukiyar mutum na karuwa, hanyoyin da yake da shi na samun kuɗin sun karu. Wannan shi ake kira business portfolio. Yana da abubuwa daban-daban, yana kasuwa, yana noma, yana kiwo, yana sifiri, yana real estate, yana wane ne, abubuwa daban-daban. To dole ya zamanto ya fi ka kuɗi saboda hanyoyin samun kuɗin sun karu. To haka kuma janibi na imani ake san idan mutane suka fi ka ƙoƙari, suka fi ka ainihin dagewa da tsayawa a cikin hidimar Allah, to sai ya zamanto da'iman sun fi ka kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kusanci da Allah kuma shi dama Allah wanda yayi ya tsaya yake shi ne, kuma bai ce sai wane da wane ba, a wallazina jahadu fina Lanahdiyannahum subulana. Wanda ya tabbata akan ainihin ƙoƙari akan tafarkin mu, Allah ce za mu shiryar da shi, wato ta ba hanyar mu za mu ƙara masa wato akan abin da yake kai, wa inna Allaha lama'al musinin. To wannan su ne wanda suka yi imani, wato ba kokonto a cikin su. Shi shakka mummuna abu ne. Shi yasa muka ga Abul Hasan Shazali a cikin addu'ansa na Hizbul Bahri yake cewa nas'alukal ismata fil harakati was sakanati na shukuki was zununi wal awhami. Allah muna roƙonka, Allah ka mana katanga, ka mana kariya tsakaninmu da kokonto, mina shukuki. Allah ka mana kariya daga abin da zai zamanto zato. Allah ka mana kariya da abin da zai zamanto wahamu, wato rikici, mutum ya samu iskali, ya kasa tamizi, ya kasa gane me gaskiya me bata. To wannan abu guda uku ana neman tsari da su. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, wannan suka ciyar da dukiyoyinsu, suka ciyar da, suka ba da rayukansu fi da'atihi, a wurin yau Allah Tabaraka wa ta'ala wato biyayya. Wato waɗannan wasu mizani ne guda biyu wadda ake gane wadda ya imani. Wadda ya imani, bayan ya yi imani, saboda almalu shaqiqatun nafs, wato dukiya yar uwan rai ne, wato ta wurin ainihin son dukiya. A shi yasa ga Allah ya ce mana wa innahu li hubbil khairi la shadid, dan adam mai tsananin son dukiya ne. To in kaga har an ce mutum ya ba da dukiyansa dan Allah, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, to in an zo an nemi ya ba da rayuwarsa zai bayar. Wa amma wanda bai iya ba da dukiyansa ba, ba za a nemi rayuwarsa ya bayar ba, domin a haɗe suke. To wannan sai ya zamanto ma'aunin da ake ganewa shine imani ya tabbata, a ba da dukiyar, a ba da ainihin rayuwar, ibada biyu kenan, ibadatul badaniyya wa maliyya, wato ibada ta jiki da kuma ibada ta dukiya. Wannan kuma ba da dukiya, wato ciyarwa, yi wa kai ne. Yawa, in ma kaga kayi wa wani kaman ka taimake shi, na'am ka taimake shi, amma dai haqiqatul amri kusan shi ya taimake ka, domin in kai ka bashi ɗaya, Allah zai ce ya karɓa, ko inna Allah shakirun alimun, Allah ya ce ya san abun da aka yi, Allah ya ce ya gode akan abun da aka yi. Daga ƙarshe in ya tashi biya, shi ba ɗaya zai baka ba. Masal ladzina yunfiquna amwalan fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Ka ba da ɗaya, Allah ya baka 700. Yaya ya gab ɗin? Kai ne ka san in ka je wani kasuwan ƙauye abin da kake sayarwa ₦1 zaka sayar. Aka ce ga wata kasuwa in an je ai 700 ake sayarwa. To ya ai sai can ko? Idan kuma idan ka sayar a ɗayan, ko ka je ka sayar a wanda ake sayar da ɗaya, inda ma za a haɗu da kai a ce ga abin da ake ba, ai abin nan 700 ake sayar da ita. Ni kan wallahi zubarwa ma na yi. Amma zubarwan kai ba zubarwan kai ba, amma in an kwatanta yadda abin ya kasance, to ai kamar an zubar ne. Eh, shi yasa wasu suke ganin cewa wai Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce amarun nas zahabat majjanan illa ashabus salatul fati fa innahum rabihu. Rayuwar mutane ya tafi cikin arha, wato banda waɗanda suka riƙi salatul fati, so sun samu babban rabo. A nan da suka ce wa ai an ce kowa ma da ba ya karanta a rayuwarsa kawai ba ta amfane shi ba. Haka Shehu Tijjani ke yana magana abin da ya shafi wannan wato muƙarana ɗin ne, abin da ke ɗauke da shi da ainihin falaloli wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya cusa a cikin wannan salatin, wadda duk salatin da zaka samu sai kaga an masa wani kaidi, ko a ce adadin rimali, adadul ashjari, adadul wadi ne, yadda muke karantawa a cikin Dalailul Khairat. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a salatul fati aka ce ai salatin haqqa qadrihi, gwargwadon darajarsa, wa miqdarihi, da kuma ainihin nauyinsa a wurin Allah. Haqqa qadarihi haqiqatul muhammadiyyati ne, wa miqdarihi kuma haqiqatul ahmadiyyati ne. Haqiqatul muhammadiyyati hadratul anwari ne, haqiqatul ahmadiyyati kuma hadratul asrari ne. To akan wannan Allah ka masa irin salati gwargwadon matsayinsa a wurinka, gwargwadon nauyin darajarsa a wurinka. Ya nauyin ya yake? Waye sani? Sai Allah, sai Allah. Saboda haka Shehu Radiyallahu anhu ya ce ku gaya wa mutane su dinga yin ta, ko ba za su karanta ɗariƙar ba, su dinga karanta ta don su mutu da imani. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai ƴan uwa su gane. Eh, wannan haka abun yake. Wani bawan Allah ya rasu. Kafin ya rasu ya zauna kusan shekaru da yawa a nan Zaria ne, nan wurin gidan Shehu Abdulkadir Zaria radiyallahu anhu.
Ya zo bayan tafiya, bayan wafatin shi kusan shekara 40 yana nan, amma shi ba karanta dariƙa, kuma ba laifin ba wani abu, ana tare za a yi komai mu'amala, ana ganin girman juna yadda dai aka san zama na kirki na da, babu wani gutsuri tsoma, ba kuma wanda ya taba ce masa ni wani me yasa baka karɓa ba. Ana nan ana tafiya, ana tafiya, wata rana sai ya zo lokacin dab da kafin wafatin a Shehu Tijani, halifan Shehu Abdulkadir na wannan lokacin. Shikenan sai ya zo ya zauna a masallaci, aka yi lazimin safe har rana ya fara ɗagawa shuruk, ya ga mutumin nan yana zaune bai tafi ba. Adatan kuma daga an yi sallah ya ɗan yi abin da zai yi sai ya koma gida. Sai ya ce masa, ah, mai lafiya? Ya ce ai yana son su gana ne amma baya son ya tsaye da shi sai ya gama auradansa. Shikenan sai suka taho, aka dan shiga zaure aka zauna. Ya ce akramakallahu, ɗariƙan nan nake son a bani. Ce to me ya faru? Ya ce a akwai. Ya ce ka san ɗan uwana wane? Ya ce a na san wane mana. Ya ce ka san dai ya rasu. Ya ce wallahi na yi mafarki da shi. Da na yi mafarki da shi, ka san shi ma bai karɓi ɗariƙa ba. Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce me ya faru? Ya ce sai ya ce mini, wane, ina fatan dai ni bayan na taho nan alamul gaibi na dawo barzak, ina fatan dai kai ka karɓi ɗariƙa. Ya ce ban karɓa ba. Ya ce to kar ka yi wa kanka garaje, kar ka yi wa kanka ganganci, ka karɓa. Na ga duk abin da ake cewa da alkhairi da ake samu ƙarƙashin wannan hidima ta ainihin riko da ɗariƙan nan, wallahi na gani. Saboda haka kai kam kai ƙoƙari ka karɓa. To saboda haka sai ya karɓa. Eh, wannan abu da yana nan yana raye. To wanda kuma duk kaga ya ga mamaci ya gaya masa wata magana, ya rabu da nan, wanda za a ce an yi wani magana wadda akwai harshen damu a ciki, a'a, gaskiya da gaskiya ne. Yasa in ko a mafarki aka baka wani abu aka ce ka riƙe ka karanta, in ka ga mutum ya yi a wasa da shi, Shehu Tijjani ya ce to wannan mutumin sunansa safihu, wawa ne. Eh, don duk abin da aka baka a mafarki abin nan haka yake, yaƙinan ne, kuma an yana yi. To saboda haka ya zamanto ake tara irin waɗannan ayyuka na alkhairi saboda imani ya samu sabati, imani ya samu karuwa. Wajadu amwalihim wa anfusihim ulaika humus sadiqun. Waɗannan su ne masu gaskiya a cikin janibin su na imani tsakanin su da Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
قل تعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Na'am, qul tu'allimuna Allah bidinikum wallahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard wallahu bikulli shay'in alim. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kul ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atu'allimuna Allah bidinikum, yanzu za ku zo ne ku gaya wa Allah ai ga yadda hakika ne addinin ku yake, wato cewa ai kun yi imani, ku mu'minai ne, ku gashi, amma musuluncin ma karɓa kuka yi a cikin son rai ba tare da an je an tilasta ku an yaƙe ku ba. Wannan abin da kuka yi kaman wato kuna goranta wa Allah ne tabaraka wa ta'ala, wato akan ku sanar da shi ga abin da kuke kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ai ya sani, wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke sama da ƙasa bai buya a cikin sanin Allah ba, ya san yadda kuke, ya san yadda lamarin ku yake, kuma shi Allah haka yake. Wallahu bi kulli shay'in alimun, Allah masani ne akan komai, wato ya san komai, juz'iyat da kulliyat, abubuwa da suke dunkule da abubuwa da suke rarrabe, duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya san su. La yakfa alaihi khafiya, wani abu mai buya baya buya a cikin sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ya zamanto shi Allah wato ya yi ihada, ya kiyaye da komai, duk abin da ya zamanto na halittansa ne ya sani, ma dakka au jalla, komai kankantarsa komai girmansa. Ya mun nuna alaika an aslamu.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Inna Allah.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Na'am, yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin. Inna Allaha ya'lamu ghaibas samawati wal ard wallahu basirun bima ta'malun. Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce yamunnuna alayka an aslamu, ya Rasulullahi, wai suna goranta maka cewa ai sun yi imani da Allah min gairi kitalin, ba tare da an yaƙe su ba, wato sun yi a cikin lalama ba tare da wani ainihin an wahala da su ba. A wannan ai ba abun gorantawa ba ne, ni'ima ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu akan wannan, ba ƙoƙarin su ba ne. Shi ni'ima yadda yake kullum akwai Allah Tabaraka wa ta'ala in ya maka ni'ima, kafin bayan ka dubi ni'iman, shehu yake cewa ar-ru'yatu ila al-mun'im la ila ni'mati, wato ka ga waye ni'imar tukun kafin ka dawo ka dubi ni'imar. Yanzu idan mutum wai ta yin abinci ya fi abincin daɗi, haka ne ko ba haka ba? Ta idan ka ga mutum har ya maka ya baka, kada ainihin ka zautu kamar za ka zare saboda yawan abin da ya baka, abin da ke zuciyarsa na kima wanda ke zuciyarsa har ya ɗauka ya baka ya fi abin da ya baka. To wannan sai zamanto duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da suke gani, ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su ne wannan minnatan, wato baiwa daga gare shi. Shi gori ba ɗabi'an mutane ba ne, mutanen kirki. Saboda haka Qur'ani ya ce mana aidin kada mu a can suratul Baqara Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce mana la tubdilu sadaqatikum bil manni wal aza, kada ku bata sadakar da kuka bayar da wurin da gori da cutarwa. A'a, gara a bayar ba a bayar ba ai magana mai kyau, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha azan, wato ai magana mai kyau. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana sutura, ai haƙuri sai daga gaba sake dawowa. Shikenan. Amma sa'ila fala tanhar, kada a muzanta, kada a yi mummunan magana. To yafi a bayar a ce an yi gori. Saboda haka Alfazazi a shiriniyarsa yake ce mana shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa mannun wala mannun wa saffun wala atbu, wato shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baiwa ne, yana baiwa, wala mannun sannan ba gori, wa saffun kuma yana yafewa, wala atbu baya zargi, sallallahu alaihi wasallam. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Kuma haka duk waɗanda suka zamanto manyan mutane a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ba sa gori, ba sa abu na karanta. In ka yi wa mutum an wuce wurin, ya gode bai gode ba matsalansa, kai dai Allah ka bawa, shikenan. Tunda ka bawa Allah kuma Allah ya sani. So da dama shi da ya kai wa irin mutane irin wannan fitina, wato ya shigo cikin hidima, wani sai zai yi abu ya ce ka mutanen yau ma yaro sai ka taimake shi ya samu dan aiki mai maiko, sai ya bar gaishe ka. To in ya bar gaishe ka sai me? Eh, sai me? Eh, da yawa wani wanda na tabbatar ba zai min ƙarya ba ya taba gaya min, ya ce sun yi zama da wani daga cikin tsofin sakatarorin gwamnati na Najeriya. A lokacin yake cewa wada kuna da buƙatan ainihin a tallafi akan abubuwa da dama wadda kuna baya, a ya kamata a ce akwai dama da za a samu ya zamanto an tallaba wa mutane. Amma sau da dama wani ya je shi damuwarsa ba shi kujeran umra, wani damuwarsa kenan. A ɗauki mutum biyu a cikin yaran anguwanku ya fiya baka kujeran umra, ko ba haka ba? Saboda ai waɗannan in sun kai wani level, ai maganan kujeran umra ma bai taso ba. Kuma shi ɗan halal baya manta an masa, eh, baya manta an masa. Shehu radiyallahu anhu yana cewa al-isanu la ujazihi nisyanu, ba za ka mini isanu na maka nisyanu ba, ka kyautata min ni kuma a ce na manta, a ba za a yi haka da ni ba. To wannan duk wani wanda aka yi wa ya san an masa. To wannan kuma ɗabi'a ne da ya kamata kowa ya ji cewa kowa kaga ya kai wani gaba, ya kai wani abu a rayuwa, wani ne ya dafa masa. Wannan ka'ida ne, eh, ka'idan Allah ne tabaraka wa ta'ala, kuma ka'idan baya canjawa. Saboda haka maganan ka ce a kai in an yi wa yara ma in kawai sai dai ka je ka nema musu wani aikin da la yusminu wa la yughni min ju'in, wadda baya amfani, saboda duk abin da aka samu ma ba wani abin da ya taka kara ya karya ba ne. To irin waɗannan kuma an samu damammakin an kiyaye amfani da su, saboda hikidu da gillu, wato saboda kofe cewa ai mai yiwa in an masa ya zama mutum, ya zama zai iya tsayuwa da kafafunsa, zai ga za ku haɗa kafaɗa, wa ya gaya maka? To irin waɗannan ainihin gorantawa ko rashin taimakawa ba ɗabi'ar musulunci ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda bai ɗauka ba a cikin tafiya, Kuma dukansu ba wanda bai kai inda ya kai ba. Halifofinsa haka wanda suka biyo baya, wa haka aka yi ta tafiya, haka aka yi tafiya har irin wannan gaba da muke ciki. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Qul la tamunnu alayya islamakum," ka gaya musu kada ku goranta mini game da abin da ya shafi musuluncinku, cewa abin da aka samu na musuluncin nan ai minna ne, baiwa ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Balillahu yamunnu alaikum, Allah dai in ma abun a goranta ne sai ya goranta muku cewa an hadakum lil imani, da kuna cikin duhu, kuna cikin bata, kuna cikin badawa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun. Manzo Allah ya bayyana ga duhun kafirci, duhun ainihin rashin sanin tauhidi, komai a cikin duhu kawai. Haka manzo Allah ya bayyana, wanda hatta waɗanda suke philosophers na wanda suke rubutu akan tarihi sun lokacin da kafin bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan wucewan Annabi Isa, tsakanin ba annabi aka samu fatara, ahlul fatarati, hatta turawa suna kiran wannan lokacin dark ages, wai shekaru na duhu. Duniya bata taba ga lokaci da aka shiga halin rashin kan gado, rashin sanin abin da ya dace ba irin wannan lokacin, saboda a cikin duhun ake tafiya, ake lalube, akan haka ake. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya zaman to qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, sai ga haske ya zo muku, sai ga littafi mai bayani ya zo, shikenan ga littafi kuma wanda zai yi bayanin aka kawo wanda ya san littafin, wato wanda ya zamanto mu'jizarsa ne, sifa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, aka ce shikenan wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Saboda haka ka musu bayani, manzo Allah kuma haka ya ci gaba da wannan bayani na wannan littafi mai albarka, wato aka zamanto aka fahimci littafin a wurin sa sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha ya'lamu ghaibas samawati wal ard, wato in kuntum sadiqin, in kun tabbata ku masu gaskiya ne cikin imani, to abin da ya kamata ku riƙa kenan cewa ainihin imanin nan huwal minna, baiwa ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna Allaha ya'lamu ghaibas samawati wal ard, Allah haka yake masanin abun da ya buya ne a sammai da kasai, ai ma ghaba fihima, duk abun da ya buya idan ka baya iya gani sunansa gaibu. Saboda haka waɗannan abun da suke cikin malakutu samawati, wato abun da ke cikin sammai da abun da yake cikin kasai waɗanda ba ku sani ba, to Allah ya san su. Wallahu basirun, haka yake tabaraka wa ta'ala, mai gani ne bima ta'malun, da abun da ya kasance kuke aikatawa, wato a cikin ayyukanku Allah ya san duk abun da kuke aikatawa. Na mun zo ƙarshen wannan sura ta Suratul Hujurat, za mu shiga Suratul Qaf. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد.
Na'am.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا، أإذا متنا وكنا ترابا، ذلك رجع بعيد.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Qaf wal Qur'anil Majid. Bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala al kafiruna hadha shay'un ajib. Aiza mitna wa kunna turaban zalika raj'un ba'id. Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan sura ita surar Makka ne. Surorin da muka fito, mun fito a suratul Fath Madina ce, mun fito Hujurat Madina ce, yanzu kuma an dawo Makka. Dama haka surorin suke, wato a shiga a fita wannan janibi, wani lokacin a shiga sura ta Madina a ji a hakamu, wani lokacin kuma a dawo surar Makka a ji abin da ya shafi usulul aqida, yadda ainihin ake gina imani, da yadda ake maganar mutuwa, da yadda ake maganar tashin kiyama, da yadda ake magana abin da ya shafi usulu na ainihin tauhidi, yadda muka san surorin Makka haka suke. Allah Tabaraka wa ta'ala ce bismillahir rahmanir rahim. Wannan sura, Suratu Qaf, tana da ayoyi 54. Duk ayoyin na Makka ne banda aya guda ɗaya, ita ce ayar Madina ce, amma manzo Allah ya ce a sata cikin wannan sura. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, mun fara da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya zamanto shine sultanul asma'i, shine alamun ala zati, wato wanda shine Allahu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce Ar-Rahman shine mai gamammiyar baiwa, Wadda baiwar sannan ta haɗe komai da komai, kowa da kowa, wa rahmati wasi'at kulli shay, wato shamila ce ta haɗa kowa a ciki ya shigo. Ar-Rahim, wadda ya zamanto yake da rahama jinkai keɓantacciya, wa kana bil mu'minina rahima, wadda ya zamanto mai keɓantacciyar baiwa ne ga bayin Allah muminai, wato a lahira. Qaf, Allah Tabaraka wa ta'ala, Allahu a'lamu bi muradihi bizalik. Allah shine masani akan wannan ainihin harafi wanda ya zamanto aka buɗe wannan sura da shi. Kamar yadda muka san akwai suwar wadda sun kai 28 wadda ake buɗe su da irin wannan budewa na ainihin muqadda'atul huruf. Wani wuri ya zamanto harafi ɗaya, kaman kaf, kaman sad, kaman nun, sai ga ɗaɗɗaya ne. Wani wurin ka ga ainihin sun zamanto biyu, kamar irin hamim, hamim, mun ga hamim har guda bakwai a surorin da muka fito. Wani wurin ya zamanto harafi uku, kama alif lam mim. Wani wurin ya zamanto harafi huɗu, har dai ya zamanto na ƙarshe shine ya zamanto harafi biyar, kaf, ha, ya, ayyin, sad. Waɗannan wato a maganganu da yawa akai, sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha a mashabanta ba ta fassarawa, amma Abdullahi ibn Abbas shi yana fassarawa, yana maganganu a ciki, yayi bayani, saboda kowa da irin masabar da ya ɗauka a cikin abin da kuma Allah ya masa buɗe akai. To wannan yana daga ciki. Wasu sun fassara shi akan cewa ka gaya musu ai kafun ɗin nan, ai kul, ka gaya musu wal qur'anil majid, abin da ake nufi kenan. Wanda suka fassara wasu ɗauki kaf da matsayin cewa kudura, wato qudratul ilahiyya, ƙarfin iko na Allah Tabaraka wa ta'ala shine wannan kafu. Wasu sun fassara, musamman Alqadi Iyad a cikin Ashifa ya gaya mana cewa quwwatul aqlin nabi, ƙarfin hankalin manzon Allah ake nufi a wannan, wato ta yadda duk hankalin wujudu in an tara su, aka tara su a kifatin akan ainihin ma'aunin skeli guda ɗaya, aka ɗauki hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai aka ɗora hankalinsa, la rajahat, sai ya rinjaye dukkanin wujudu gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Wal qur'anil majid, wato da wannan littafi wanda ya zamanto almajidi mai girma, zai sharaf, wato ma'abucin daraja, ala sa'irul kutubi, akan ainihin sauran littattafai. Wato daraja a nan shi Qur'ani ya zamanto ya fifici duk sauran littattafan da suka zo kafin zuwansa, amma dukansu masdarinsu, marja'insu ɗaya, daga Allah ne. Saboda haka ya zamanto Qur'ani yana da sunaye sun kai 55, amma waɗannan sunaye 55 duk sukan zagaya su dawo su zamanto suna biyu, su zamanto da Qur'anu da Furqanu. A ce Qur'anu kamar yadda nan aka ce wal Qur'anil Majid, kamar yadda suratul Furqan Allah ya ce mana tabarakallazi nazzala al furqana ala abdihi, can kuma aka ce furqanu. To sai ya zamanto Qur'anu harful muttasil ne, Furqanu kuma harful munfasil, wato ana maganan ma'arifa ne da suluki. Wato saboda haka Qur'ani yake tafiya da irin wannan janibi guda biyu. Wani lokacin an zo maganan ahkamu sai a koma a samu farqu bainal ainin alhaq wal khalqu, a ce ga Allah, zalika bi anna Allah huwal haqq, a kawo kuma halitta su kuma ga yadda suke, duk abin da ka gani da abin da baka gani ba ma in dai halitta ne, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. In ma ka gan shi ka ga majazi ne, ba hakikan ka gani ba. To wannan sai ya zamanto kamar yadda sunayen manzon Allah dukan su ma sallallahu alaihi wasallam suke komawa su dawo suna biyu, ya zama Muhammadu da Ahmadu. Muhammadu wanda shi ma harful muttasil ne, Ahmad kuma harful munfasil ne, wanda ya zamanto wannan hadaratul anwari, wannan hadaratul asrari. Wal qur'anil majid. Bal ajibu, lokacin yayi ko da saura? Na'am, da saura. To sai mu samu wurin kwana. Bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum, wato suna mamaki, suna cewa wai suna mamaki a ce an tayar musu da munzirun, mai gargaɗi, minhum, daga gare su. Wai in za a yi da za a turo, ai sai a turo, to da ba turo mala'ika ba, to ya za ka yi kai mu'amala da mala'ika? Shi mala'ika yana wani halitta ne daban, nurani, kai kuma ta haƙi halitta ne turabi, wanda ya zamanto ba za ku yi haɗuwa ba. Ai ko wanda suke cewa suna son su ga mala'ika kuru da kuru, Allah ya ce a'a, yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma izin lil mujrimina wa yaquluna hijran mahjura. Ai ganin mala'ika ba karamar magana ba ne. Ganin mala'ika a'a, wato abu ne, wani abu ne na musamman. Saboda haka cewa wai ba a turo mala'ika ba, da mana a turo mala'ika. Allah ya ce walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan walalbasna alaihim ma yalbisu.
Inda ma mala'ikan aka turo, sai dai shiga tashakkuli na ɗan adam ya isar da sako, kamar yadda an sha ganin mala'ika da Jibrilu a siffan mutum, amma Jibrilu ne. An ga haka ba so ɗaya ba so biyu ba. Sai da Aisha wata ran ta fito za ta yi manzo Allah magana, ta gan shi yana zaune da mala'ika Jibril, sai ta gan shi a cikin siffan Dihiyatul Kalbi. Sanda ya tafi ta ce, "Ɗazu na zo zan maka magana, sai na ga kana da bako, na ga Dihiyatu ya zo." Ce, "Ba Dihiyatu ba ne," ce, "Jibrilu ne." Ce, "Jibrilu ne?" Ce, "Kwarai ko Jibrilu ne, ya ce ma in gaishe ki." Ce to, ce ya kama suna na, ce sunan ki ya kama, ya ce a gaishe ki. Kaga wannan ya ita ta gani, amma ita saboda ƙarfin wadda take tare da shi, abun bai cutar da ita ba. Amma Abbas, baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas shi ya ga Jibril wata rana da irin haka ta faru. An aiko shi, ya zo ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana, sai ya gan shi suna tare da wani mutum, nan ma a siffan Dihiyatul Kalbi. Sai ya koma daga baya ce, "Ɗazun an aiko ni," sai ya zamanto, ka san yara masu tarbiyya haka suke, ko da a cikin mu'amalar mu haka za ka ga in an tura yaro ya je sako wurin babba, wani babba, sai ya ga ana ganawa, ko ya jira ko ya tafi ya dawo. To irin wannan ya ce, shi yasa sai ban zo na yi magana ba. Yace, "Ka gan shi, aw ra'aitahu, ka gan shi?" Yace, "Na gan shi." Ce, "To shikenan, haka Allah ya kai haƙuri, ƙarshen rayuwanka zaka rasa ganinka, amma kai haƙuri, haka Allah ya." Duk wanda ya san Abdullahi ibn Abbas, ƙarshen rayuwansa har yau fati a nan Da'ifa, kaga ya rasa ganinsa. Amma ita sai da Aisha, saboda ana ƙarƙashin babban inuwa, to shi ba abin da ya faru. Wannan shine, za mu tsaya kan wannan aya, aiwa idan Allah ya zuwa gobe sai mu sake karanta ta sai a wuce insha Allah. Allah ya dafa mana, ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani bayani?
Alhamdulillah. Kafin addu'a, kafin tambayoyi kuma akwai sanarwa kamar da Allah ya kawo lokaci, insha Allah ranar Alhamis za a fara wannan tafsiri insha Allah.
Allah ya nuna.
Sai a fara sanarwa wayanda ba su samu zuwa ba. Sai masu tambayoyi, mai tambayoyi guda uku, wanda suka yi kuma tambayoyi da yawa, layi ya yawa kuma ba lokaci, wanda ya tambayar sa bai haƙuri ba Allah. Sannan akwai tambayoyi da gaskiya ana ɗan tantance su, ba ko da tambaya kamata a gaba ana karantawa ba. To, a yi haƙuri, don akwai wanda ya rubuto takarda yana ta surutu, shi ya yi ko takarda ba karanta ba. So, mai tambaya na farko malam yana cewa liman ne suna sallar tarawihi. To, inda ya kamata ya zauna sai ya manta ya miƙe. To, bayan ya miƙe daga baya kuma ya dawo ya zauna. Ya yi tahiyyar sai ya sallama, amma da ya karɓi ba bai ba ba har suka idar da sallar Shi ne yake tambaya shi a matsayin wannan sallar su yake.
Da suka yi sallar tarawih. To, ai kuskure aka samu. Dama shi sallah in an samu ƙari, shikenan a yi badi, in an samu ragi a yi ƙabli, in kuma an samu ragi da ƙarin duk ya faru, to ne ce ba haɗa sallar ta haɗu da tsautsayi, wai an yi ragi an yi ƙari, to nan kuma sai aka rinjayar da ya yi ƙabli. Saboda haka tun da bai yi ƙabli ba, da abin da ya kamata bayan sallama ya yi ba'adi ne. Shi ba'adi ba yi da ainihin kuntataccen lokaci. Ƙabli ne daga an fita sallah to shi kenan, amma tun da an fita kuma yana cikin wannan tafiyar, wato shi mamu, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, wa yana cikin hukuncin liman ne. Saboda haka ba zai zare saboda ya fita yana cikin, yayi wani ba'adi bayan an fita saboda ya tuna akwai gyara a ciki ba. Idan fallahu amma salafa, tunda an samu kuskure Allah ya yafe, amma da abun da ya kamata a yi kenan.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa malam, mutum ne aka masa allura cikin azumi, irin allurar jijiyar nan. Yaya azumin sa yake?
To ai dama allura intravenous wadda duk zai iya haurawa ya shiga makoshi, ko shi yasa ko kwalli aka hana a cikin abin da ya shafi a yi wa mutum ya sa kwalli, domin kai kaki ma kana iya ka tofar sai ka ga ya canja. Saboda ka allura da in muskula ne an ce baya karya azumi, wato wadda ake yin ta akan fata, amma wadda ake yin ta direct akan jijiya ta tana bata azumi. Saboda haka ana son a kiyaye, in yana da wannan larurin sai ya sha, daga baya sai ya rama guda ɗaya, ba wani abu.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa malam, akan sallar tasbihin nan da aka yi magana kwanaki, mutum ne yana yi sai ya manta tasbihi ko guda ko na tasowa daga ruku'i bai ba, sai da ya je sujjada ya tuna da bai ba. Shin to ya zai
A istimrari zai, sai ya ci gaba ya ƙarasa nafilan, daga baya sai kuma ya sake wata. Wannan ka ai ta wuce, tunda ya wuce gaban da za a yi. Duk gaba ana yin 10, 10, 10 bayan 15 na bayan Fatiha.
Mai tambaya na ƙarshe na cewa malam, mu ne Masu aiki irin kai shanaye ko awaki kudu ne. To a hanya iyayen gidanmu suna tilasta mu wanda ta mutu a hanya su ce sai mu yanka ta. So amma muna yi bisa dole ne saboda in kuma ba za su yi koron mu aiki. To shi ne abu matsayin mu yake.
Ai haramun ne, ai la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Cin mushe haramun ne. Yawwa, ta mutu an yanka an je an ba mutane an ci, ai haƙoƙin mutanen ya yawa a kanku. Saboda haka abin da ya dace gara ku ɓata da su, Allah ya ba ku wata ƙofar ku ci gaba da rayuwa akan ku tabbata akan cutan al'umma annabi.
Sai masu neman addu'o'i, wannan ya aiko takarda, Allah ya masa addu'a, Allah ya biya masa bukatunsa, ya aiko da sadaka da ₦500. Sai wannan kuma yana neman addu'a.
500 na dala ne ko na naira?
₦500 a karkara. Wannan kuma yana neman addu'a shi da ɗan uwansa, shi ne ya gama karatu ba aiki, yana so ma da ya sa shi addu'a Allah ya ba shi aiki.
Sai alhamdulillah.
Sai ɗan uwan nasa ko ba shi da lafiya, Allah ya sa su addu'a Allah ya ba shi.
To Allah ya ba su lafiya, Allah ya biya buƙata.
Sai neman addu'a na gaba, wata mata ce ta aiko ita ma da sadakar ₦500. ‘Ya'yanta manya mata guda biyu sun kai aure, babu mijin aure.
Allah ya ba su.
Allah ya kawo miji.
Allah ya ba su.
Sai kuma wannan shi ma ya aiko da sadakar ₦500 akan mahaifinsa ba shi da lafiya. Allah ya sa shi addu'a Allah ya ba shi lafiya.
Alhamdulillah. Allah ya saka.
To wannan mata maza ne sun kai aure babu matan aure.
To.
Allah ya ba su mata.
To Allah ya aurar da su. Allah ya aurar mana da su. Allah ya tsaya mana, Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
2,000 akan bukatunsa Allah ya biya masa.
Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya dafa mana. Bakinmu da suka zo mana taziya daga Maiduguri irin su Saidi Muhammad Garba da sauransu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya mai da su gidajensu lafiya, Allah ya ba su ladan wannan ƙoƙari na a zo a yi taziya, Allah ya tabbatar da mu akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gyara mana lamuran mu zahiran wa batinan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.